Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu ya ayyuhal musulmun. Kamar yadda dama muka alkawali, zan kawo wannan zance akan masu ƙalubalantar Malama Zainab Bintu Sheikh Jafar Mahmud Adam, Allah ya ji kansa da rahama. Ana ta cece kuce, ko kuma in ce ana ƙalubalantar ta akan wai dan ta kasance tana yin tamsir. Eh, to mu kuma abin da muka duba, ni ba ɗan izala ba ne ba, ni ɗan ɗariƙa ne, ita na tashi na ga iyayena suna cikinta kuma a kanta nake. Amma ita gaskiya ɗaya ce, idan ta zo a faɗe ta. Ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya ce qulul haqqa walau kana mura, in ji ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. To mu ba batun in yanzu Shek Ɗayar Usman Bauchi, Allah ya ƙara masa yadda, Allah ya ƙara masa lafiya, ya yi wani ɗan saki layi, to mu sai mun haɗi. Malaman mu duk wanda ya saki layi sai mun haɗi, babu wani kware mare kar da karce, gaskiya idan ta zo a faɗe ta, babu batun wata kwana. Ta na ya ago shekaru 10 da suka wuce, idan kuka duba kamar yanzu yadda nake muku magana, Sayyada Aisha Bintu Shek Maulana Ɗayar Usman Bauchi, ita ma ta yi tamsir. Mutanen mu yana ku yi ta ku yi magana, duba da cewa shi addinin Allah ɗaya ne. Idan Allah ya hani kan abu, to ya hani gaba kowane kowane, ba wani bara gurbu da zai zo ya ce ai su wannan mazhaba ta su Allah ya umarni nan ba ai umarni ba. Allah shi idan ya hukunci kan gaba ki ɗan duniya ya hukunci, tun daga Alƙur'ani da sauran littattafai. Ni a iya abin da na karanta, ba mu ga inda aka ce mace ta shugabanci ba, babu shi. To amma tunda Allah subhanahu wata'ala, inna Allah ta'ala la yanzuru ila suwarikum wa amwalikum walakin inna ma yanzuru ila qulubikum wa a'malikum. Eh, to idan haka ba wannan mizanin kamar ma Allah subhanahu wata'ala wannan hukuncin, sannan kuma ka ɗauko dabbar zamani ka sanya, Allah shine mai juya zamani. Duba da cewa na lokacin ba zai ba nuna a ce mace da maza su haɗu wuri guda ana tamsir a wuri guda idan ana azumi. Eh, duk ya shiga mace yadda cikin cikinta, shaidan shegen mutum ne, ko kuma in ce shaidan mugun abu ne. Eh, sai mutum ya daina ka mace sai ka ji wani abu ya raya maka. Duba da lalacewar zamani na yanzu wanda muke ciki. Wannan baiwa Allah Malama Zainab Bintu Shek Jafar Mahmud Adam, Allah ya ji kansa da rama, ta yi tafsir wa jinsinta kaɗai, mata, banda maza. Amma an zo ana kalubalanta wai waye ba da damar wata tafsir wai cikin masallaci. Ba da ake zuwa ake yin sallah, yana lokacin da ana sallah maza su shiga gaba, mata su tsaba a cikin masallacin a koro matan. Addini mun gani inda aka ba da umarni mata su shiga cikin masallaci muddin ba al'ada suke ba. Amma ina aka ga cewa mace ce shugabanci? Mace ko dukiyarta ta zuba ta buɗe masallaci, aka gina masallaci, dukiyarta ce ta zuba aka gina mata masallaci. Ba addini bai ba ta dama ta ce yau ta kira wa mutum ta ce wani malam wani na wakilta ka kai limanci masallaci. Sai dai ta kira wani ta ce wane ka wakilta wane, wai ka wakilta na dora kawai, ba ma a bata dama kawai ta ce wane ka wakilta wanda za ka wakilta akan ya ja limanci wannan sallah. Gashi ita ta zama dukiyarta, amma me yana addini ba ta dama ta ce ta wakilta? Saboda ba inda aka ba da dama mace shugabanci. Eh, to amma kuma a mazhaba ta Qadiriyya akwai wadda ta kasance Malama Zam'atu Bintu Shek Nasir Kabara, ita ma ta yi tafsir din, me ya hana a yi mata magana a tsaye da ita? Sannan mu a mazhaba ta ɗariƙa, mutane nawa mata waɗanda suke abin da ya saba mu addinin Islama, kuma malamanmu da shehinanmu kun sani kuna gani ba ku yi magana ba. Sai ita nan ta kasance izala sai a yi magana. Ku masu bargurbi masu zuwa kuna zunguro abubuwa abin da bai dace ba, ku zo kuna haɗa husumi cikin al'umma. To mu wa da irin mu wallahi. Saboda haka Malama Zainab abatta ta ci gaba tafsir ɗinta wajen su mata, mata suna buƙatar ilimin nan. Eh, to kai shikenan, kai sai ka je kai ka sarwa tafsir, su shikenan, su ga wanda Allah ya bata ilimin da za ta fahimtar da su, shikenan kai sai ka zo kai ka je ka saurara, su ba za su suna da za su je su saurara, su ba za su je su saurara ba. Ko so kake a haɗe ku mata da maza a shinkafa da wake?
'Yan raina hankali. Malama Zainab, kin yi daidai, ki ci gaba da tafsir ɗinki. Mu inda a ce suka kika yi cikin addinin Islama ko kika soki wata aƙida, kamar mu yanzu muna ɗariƙar Tijjaniya, kika zo kika soki wannan a cikin tafsir ɗinki, mu kanmu sai mu yage ki, ba komai ba ne ba. Ulul haka walau kana mura, ka faɗi gaskiya ko mun ɗacinta. Saboda haka mu a mazhaba ta addini babu wani kware mare, ba san zuciya. In muka zo mazhaba mu ta waƙa ko ta fim, in muka zo fannin ɗan siyasa sai mu yage shi. In za mu mai kajen ƙoƙari sai mu yi a nan wurin, amma banda addinin Islama. Malama Zainab, Allah ya ƙara miki lafiya, ki ci gaba da sabgaki. Masu irin wannan maguɗe, Allah ya mamu katanga da irin waɗannan masu zungure zungure suna haɗa husumi. Dalilin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Shehu Mutaka ɗan Liman Ismi, na gode, na baku lafiya.